Abin da ya shafi muhimmancin sada zumunci. Sada zumunci wani babban al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a cikin littafinsa. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace tana nuna mana yadda sada zumunci ke da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, da kuma yadda Allah ta'ala ya tanaji na alkhairai masu yawa tun a nan duniya da kuma gwaggwaɓar sakamako a gidan aljanna ga mutumin da yake sada zumunci. Allah ka sanya mu daga cikin bayanka masu sada zumunci. Sannan kuma an ka kalla ɓangare na biyu, shi sada zumuncin, yanke zumuncin shi kuma yana da hukuma. Alƙur'ani ya zo da bayani mai kausasawa ƙwarar gaske akan mutumin da yake yanke zumunci. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun zo da bayani akan abin da yake da alaƙa da munin makomar mutumin da yake yanke zumunci. Muna da Allah ka tsare mu daga yanke zumunci. Aya ta farko a cikin Alƙur'ani da malamai suke kafa hujja da ita akan cewa lallai sada zumunci abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Allah maɗaukaki yana faɗa cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah. Abinda ake ce ma attaqwa shine kiyaye dokokin Allah, ma'ana yin abin da Allah yake so a yi da kuma barin abin da Allah yake so a bari. Galibi an zo fasara attaqwa ana cewa tsoron Allah. Attaqwa ba shi ba ne tsoron Allah da Hausa. Shi kashiyallah shine jin tsoron Allah. Da Allah ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Amma attaqwa shine kiyaye dokokin Allah. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an zo an tambaye shi cewa me ya fahimta dangane da taqwa. Ya ji Allah yana kiran taqwa a Qur'ani. Sai ce abin da ake ce ma taqwa shine, ya tambaye shi mai tambaya, ka taba shiga gonar kaya? Gona ce mai kaya. Ya ce ya taba shiga shi, kana iya gudu a ciki ko ya kake tafiya? Ce a yana yin tafiya ne, yana yin taka tsantsan, in ya ɗaga kafar shi kafin ya sauke sai ya diba. To ya ce wannan abin shi ake kira da mene? Attaqwa, ma'ana bi sannu sannu, kana lura me Allah ya ce a yi ka yi, me Allah ya ce a bari ka bari. To Allah ta'ala ya ce ku kiyaye dokokinsa, allazi tasaaluna bihi, wanda da Allah kuke tambayin juna da shi. Zaka ce wanda da Allah taimaka min dan wa? Don Allah. Wani ba ni don Allah. To wannan shine abin da Allah yake faɗa a ɓangaren ayar na farko. Sai kuma Allah ta'ala ya ce wal arham, kuma ku kiyaye zumunci, ma'ana ku kiyaye zumunci, kar ku yanke shi. Duk wanda kuke da alaka da shi na jini, zumunci ya haɗa ku, sawa'un zumuncin nan na kusa ne ko na nesa, to Allah ya ce ku kiyaye, kar ku yanke wannan zumunci. Wannan ayar ta ba da umarni a cikinta akan abin da ya shafi sadar da zumunci. Haka Allah maɗaukaki yana faɗa a suratul Ra'd aya ta 21, yana cewa wallazina yasiluna ma amara Allahu an yusala, wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, wanda suke sada abin da Allah ya ba da umarni a sadar. Malamai suka ce abin da Allah ya ba da umarni a sadar shine me? Shine zumunci. To wannan Allah maɗaukaki kamar yana yabo ne ga muminai wanda za su samu dace da gidan aljanna. Sai Allah ya ce to daga cikin siffofinsu shine suna sada abin da Allah ya ce a sadar na zumunci. Sawa'un wannan zumuncin za mu zo mu bayani yadda yake da faɗin ma'ana. Akwai zumuncin da ya fi wani girman, wani zumuncin ya fi wani girma. Ma'ana gwargwadon kusancinka da mutum, gwargwadon yanayin yadda haƙƙin sada zumunci shi yake wajaba a kanka. Haka Allah Maɗaukaki yana faɗa a suratul Nisa aya ta 36, yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kuma ku bauta ma Allah, kar ku sanya mai Allah kishiya da komai. Wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu. Kaga sai aka fara da haƙƙin Allah shine tauhidi, ya zama da cewa babu wanda kake bauta ma tare da Allah, shine mafi girma, saboda Allah shi ya halicce ka. To bayan haƙƙin Allah, to kuma babu wanda yake da girman haƙƙi a wurinka sama da iyayenka, saboda ka zo duniya ne ta sanadiyar su. Shi yasa Allah ta'ala ya fara da haƙƙinsa cewa a bauta mai shi kaɗai, kar a sanya mai kishiya da kowa, sai biyanta a matsayin abin da yake haƙƙi na biyu, sai ce wa bil walidaini ihsana, kuma dangane da iyaye a kyautata musu. Ya zama da cewa kana da iyaye, duk wanda yake da iyaye a raye, malamai suna cewa yana cikin gata, yana cikin alheri. Musamman a ce mahaifiya tana raye, to kai ƙoƙarin yadda za a yi a rabu da su lafiya. Duk wanda kaga a rayuwa, rayuwa tana mai balance, tana mai yadda ya ga dama, ma'ana Allah ya ara mai lokaci, to in ka diba daga cikin sirrin rayuwar akwai albarkar iyaye.
Kuma duk wanda bai rabu da iyayen shi lafiya ba, to ba sai an faɗa maka ba, kana kallon rayuwar za ka gane cewa akwai matsala a cikin ta. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon kyautata musu kuma ka raba mu da su lafiya. Allah ta'ala ka sa mu dace. To wannan shine abu na biyu. Sai Allah ya ce wa bil walidayni ihsana, sai ya ce wa bizil qurba. To haka nan su ma makusanta, bayan Allah haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye, to kuma sai haƙƙin ƴan uwanka da kusa. Shine muhallin shahid da muke so mu ɗauka a ayar. Ma'ana Allah ya ce ka kyautata ma ma'abota kusanci da kai, ma'ana wanda suke da alaƙa da kai ta kusanci, sawa'un wannan a ce kun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko kuma kun haɗa uwa ɗaya da shi, ko kun haɗa uba ɗaya da shi, ko kuma reshe ya yi faɗi. Ma'ana dai an ce wani za a ce a ɗan uwan wani ne, musamman ma mutum yana da hali sai ka ji ana jingina shi a ce ɗan uwan wan ƙanin maƙocinmu ne, sai ya jingina ya ce je ɗan uwan shi ne ko? Ma'ana dai suna da wata alaƙa, ko da alaƙar tasu ba ta jini ba ce, sai ya ɗan kawo wani abin da zai jingina kai shi gare shi. To malamai suna cewa wannan ma yana daga cikin faɗin ma'anar sada zumunci wa 'yan uwa na kusa, ya zamto ana kyautata musu. Sai Allah ta'ala ya bayani da sauran abubuwan da suke da alaƙa a cikin ayar, ya ce wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai. Miskini shine wanda yake da ɗan wani abun hannu amma bai ishe shi ba. Ma'ana suka ce shine wanda yake da mamallahu gidan la yughnihi, yana da wadata amma bata ishe shi ba. Yana da ɗan gidan shi da yake zaune, yana da ɗan jarin shi da yake kasuwa, yana samar da iyali cefane, yana da ɗan abun hawan shi, amma da abun hawan shi zai samu matsala. Yana da mota da za ta ciwo gyaran 50,000, ta yi sati 3 a aji saboda bai da halin gyara ta. To wannan ma miskini ne, Allah ya ce a taimaka mishi. Wal jari zil qurba, haka nan da makoci wanda yake ma'abocin kusanci gare ka. Wal jari junubi, da kuma makoci wanda yake kusa da kai. Wasahibi bil jambi, da kuma abokinka wanda yake tare da kai. Wannan malamai sun fassara wasahibi bil jambi da ma'ana mata, matar ka kyautata mata. Za ga ko su al'umma musamman a arewacin ƙasar nan, in mutum ya auro mace sai yana kyautata mata, sai a ce ai ta mallake shi, ya zama mijin hajiya ko? Amma shi kuma da zai aurar da za su aurar da yarinya, sai mijin yarinya dan ya kyautata mata, sai a ce ta yi sa'a miji. Ba ka gini ba? Ƴarsu da suka aurar, ɗan mijin na kyautata mata, ya ce ta yi sa'a miji. Su kuma ɗansu in ya auri yarinya yana kyautata mata, sai a ce mene? Ta mallake shi. Idan za a yi balansa, ai ya kamata a ce duka ne sun mallake mazajen da yayi. To amma wannan yana daga cikin kuskuren da ake yi. In ba ka kyautata wa matar ka ba, to wa za ka kyautata mawa? Ita ce farkon wacce za ta fara mene? Ba da shaida a kanka. Inda nan mutane za su ce kana da kirki, amma a gida a ce baka da kirki, an samu matsala. Misali ke cewa mafi alkhairi a cikin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa, kuma ni mafi alkhairi ga iyalaina, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ta'ala yake cewa wa ibn sabil, da kuma ma'abocin hanya, mutumin da yake tafiya akan hanya wani abu guzurin shi yanke, to a taimaka mishi. Duk da makarata sun yawa a cikin su, amma kai kai don Allah kawai, ko ƙarya yake yi, kai ka riga ka samu lada. Wani zai zo ce to ya taso daga Kano zai je Lagos, ya zo hanyar Abuja an tare shi, da Allah taimaka mai da kuɗin mota. To sai ku bashi. Magana abinci ka kaza kaza duk bata taso ba, ku bashi da wani da Allah subhanahu wata'ala. In ƙarya yake yi ma, to Allah ta'ala ya san yadda zai kama shi. Sai Allah ta'ala ke cewa ma malakat aymanukum, da kuma abin da hannunku na dama ya mallaka. Bayi kenan, lokacin da ake da bayi, bayi da ake mallaka ta hanyar yaƙi ko mutum ya je kasuwa ya siyo. A yanzu babu bayi. To malamai sukan kawo ƙarƙashin cewa da Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, ma'aikatan da suke ƙarƙashin ka, in kai mai jama'a ne, kana da ma'aikata, to ka kyautata wa ma'aikatan da ke ƙarƙashin ka, shi ma ya shiga cikin mene? Wa ma malakat aymanukum. Ya zamto akwai wani alkhairi, musamman kowa aka tambaye shi dangane da kai a matsayin ka na mai gida gaba ɗaya, a ce ana jin labarin yabo da alkhairi a kanka. Wannan yana daga cikin faɗin ma'anar wa ma malakat aymanukum. Da haka dai wannan ayar ta ɗebo abubuwa da yawa, amma dai dalilin da yasa muka kawo ta a wannan gabar shine bayani akan abin da yake da alaka da umarnin da Allah ya yi cewa a kyautata ma waɗanda suke yan uwa, waɗanda suke na kusa. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da yawa dangane da umarni gaba da umarni da sada zumunci. Daga cikin hadisan, hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, To ya girmama bakon shi. Yana daga cikin abubuwan da ake yaban bayan Allah na ƙwarai shine tarban bako. Malamai suka ce in ana maganar tarban bako a tarihin duniya gaba ɗaya babu kamar Annabi Ibrahim. Ba taɓa samun wanda ya tarbi baki ba irin yadda Annabi Ibrahim ya tarbi baki. Da Allah ce halata ka hadisu da Ibrahim al-mukramin iz dakalu alaihi fa qalu salamun qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi fa ja'a bi ijlin samin fa qarabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum kifa qalu la takaf inna ursilna ila qaumin mujrimin. A wata ayar ko to ana ce labarin bakin da aka girmama bai zo maka ba, Allah da kai shi sai an girmama bakin. Kaga girmamawa ta kai girmamawa kenan. Bakin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya yi baki kawai sai faraga ila ahli, ya rabu da iyalin shi zagaya kawai fa ja'a bi ijlin samin, sai kawo musu dan maraki wanda aka gasa. Ka yi bako baka san shi ba, baka san daga ina yake ba, kawai a kawo mai gasasshen dan maraki a ce gashi nan bismillah, dan fara tabawa kafin a je a yi a kawo abin da za a ci. Kisa Allah ce an girmama su. To maza Allah ce duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya girmama bakon shi. Galibi za ka idan bako ya zo, shi bako an ce wai shimfiɗan fuska ta fi shimfiɗar mai tabarma. In kai bako kana cewa barka da zuwa, ya kuke, kai sanar da zuwa, a kawo ruwan sanyi ko a kawo a kawo a kawo, sai ya ji daɗi. Ba a fara tambayin bako yaushe za ka tafi. Bako yana zuwa ce, ah, yaushe ka zo, ya baka kira ni ba, yaushe za ka tafi? Wannan baka girmama shi ba. Ko da bai faɗa maka ba, ya haƙuri ka danna zuciyarka. Shi in yayi in bai yi abin da ya kamata ba, to kai ma bai kamata ka yi abin da yake ba daidai ba, sai ka kwantar da zuciyarka ka cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a girmama bako, kuma za a bashi liyafa ta kwana 3. Wannan haƙƙin shi ne. In bako ya zo maka ko baka da kuɗi an baka dama ka je ka ciyo bashi ka yi mai liyafa. Da kana fama da miyar kuka da abubuwa dai marasa saiti sosai, to in bako ya zo kar ka gwada mai cewa kana cikin talauci, sai ka je ka sami mai shago unguwanku ka ce da Allah a taimaka a bani bashi a dan dafa mai abin da zai gane cewa kamar kana cikin yanayi mai kyau har kwana 3. To in fa kwana 3 sai a kwana na huɗu sai ku zauna. To ka zo kaza, ka zo sana'a ne ko menene, sai a koma normal rayuwa. Kai ji daɗi ce zo da ya yi miyan sati ɗaya ce zai wata 3, kuma bai san bashi kake ciwa ba. To amma da shari'a, kar shari'a ta nuna kosawa da shi, sai ka ce ka mai liyafa ta kwana nawa? Ta kwana 3. Kwana 3 za ka yi mishi, a kawo mai abincin safe, na rana, na dare, duk yana ci lafiya, ya ci kai gidan nan fa masha Allah. To kwana na huɗu kuma sai a koma normal. Ce ah, ya na ga canja shi, to dama haka muke rayuwa fa. Amma dai tunda kana nan, tunda zaka zauna da mu, to zaka babu magana a ce kuma a ɗan rage ma wani abu. Ya kamata a bayyana maka hakikanin abin da ake rayuwa a ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Manzo Allah ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutumin da ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to lallai ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da al'amarin da ya shafi girmama bako, ya ce wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe girmama bakonsa. Da girmama bako yana daga cikin babban al'amari.
Murfin ya nawa ne?
Abu na uku, cikon hadisin sai manzo Allah ke cewa wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya sada zumuncinsa. Ya zamto ka sada zumuncin wani da kake da alaka da su na kusa ko na nesa. Sada zumunci yana daga cikin abubuwan da ke sanya ma Allah ya ƙara wa ɗan adam yawan shekaru. Duk wanda baya so ya mutu da wuri to ya ringa sada zumunci. In kana son Allah ya ƙara ma tsawon rai, manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya mullahu ma ya sha wa yasbit. Allah yana shafa abin da ya so kuma ya tabbatar da abin da ya so. Da Allah ya kaddara za ka yi shekara 60 a rayuwanka, to amma in kana so Allah ya dan ƙara maka kai ko 85, to ka dinga sada zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yunsi lahu fi asalihi wa yubsa lahu fi rizqihi falyasbil rahimahu. A wata riwaya manzo Allah yake cewa man sarrahu an yubsa lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi asalihi falyasil rahimahu. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya mai daɗi, in kana so wannan an baka ne ƙofa ce a buɗe. Hadisin Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so Allah ya yalwata mai a cikin arzikinsa, ka samu ƙarin tattalin arziki, arzikin ka ya zamto yana ƙara gaba ba baya yake ci ba, sannan kuma a ƙara ma a cikin rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake to ga hanya guda ɗaya da zaka riƙa, shine ka dinga sada zumuncinka.
In kana son Allah ya yalwata ma arzikinka, a ƙara ma a cikin shekarun. Wasu malamai suka ce ba wai ana nufin ƙara shekaru a ƙara ma adadin shekarun ba, a'a, sai Allah ya baka shekarun ko ba su da yawa, sai Allah ya sa musu albarka. Ba yawan shekaru ake lura da shi ba. Wasu sun kai shekara 80, 100 a duniya, amma duniya ma bata san sun rayuwa, sun mutu ba san ma sun mutu ba. Amma wasu sun yi shekara 30, 40, 50, sai ga har yanzu ba a manta da tarihinsu ba. Za ga malamai da suka yi rubuce-rubuce a zamanin baya, sai ga malami ya mutu shekara 30, 25, 40, amma kuma har yau duniya bata manta da abin da ya yi na alkhairi ba. Kaga Allah ya sanya ma rayuwa albarka kenan. To haka idan kana so Allah ya sa ma rayuwarka albarka, ka rinka sada zumuncinka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma idan za ka yi sadaka, to daga cikin abin da Allah ya sa ma albarkar zumunci shine sadaka wa ɗan uwa na kusa. To falalan shi ya fi sadaka akan wanda ba ku da alaka da shi ta zumunci. Wanda a ce zaka ba da sadaka, manzo Allah yake cewa sadaqatu alal miskini sadaka. In ka ɗauki sadaka zaka ba wa miskini. Miskini shine wanda muka yi bayanin shi a baya, yana da ɗan hali amma bai mene, bai koshi ba, shine miskini. Akwai bambanci tsakanin miskini da fakiri. Shi fakiri yau yake abincin yanzu yake nema, ya za a yi matsalar yanzu a kawar ita, an jima kuma tana hannun Allah. Wannan shi ne fakiri. Shi kuma miskini a'a, yana ɗan abin da yake da shi amma abin bai wadace shi ba. Dan Allah ya ce mana mai jirgin ruwa ma miskini ne. Wa ibn sabil mai tafiya akan hanya kenan. Eh, dama ana kawo wa'annan su biyu ake kawowa tare ko? Inna masadaqatu lil fuqara'i, sai a ce mene? Wal masakin. To bambanci tsakanin fakiri, shi fakiri shi ya fi tsananin talauci, buƙatar yanzu kawai yake da ita. Ya za a yi matsalar yanzu ta warware shi ba matsalar an jima dama ya san hannun wa take, hannun Allah take, yana da matsanancin buƙata. Shi kuma miskini a buƙatar yanzu da ta gobe kila ma sati ɗaya har wata ɗaya duk ba matsala, amma da wani babban abu zai taso mishi sai ya rikice kuma. To wannan shine miskini. A suratul Kahfi Allah ya ba da labarin cewa amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri. Eh, kisar Annabi Musa da Khidir cewa da ya zo fasa jirgin ruwa sai ce jirgin ruwa nan da ka ga na fasa, zan baka bayani, jirgin ruwa ne na miskinai, ya'maluna fil bahri, suna yin ƙorago da shi, suna ɗaukan fasinja a cikin ruwa su kai daga wannan gaban zuwa wannan gaban. To wa kana wara'ahum malikun, a gaban su can gaba akwai wani sarki, ya akuzu kulla safinatin gasba, in ya ga jirgin ruwa ta burge shi sai ya ƙwace, dan fashi ne shi sarkin. To shi da ya fahimci cewa in ya ga wannan jirgin na talakawan nan zai ƙwace, to sai ce bari ya mata illa, sai fasa ta da abu. Kaga yanzu in ya ga jirgin ruwa yana da faci zai ƙwace? Ba zai ƙwace ba. Sai ce oh, ban gane ba. Ce to na ma bayani da farko kenan, amma dole za mu rabu tunda na ce kar ka tambaye ni kuma ka tambaye ni. Kaga Allah ya kira masu jirgin ruwa mene? Miskini. Kuma yana daga cikin yanzu misali a ce a wannan zamanin mutum yana da jirgin ruwa, a yana da kuɗi ko? A ce yana da jirgin ruwa, tunda ai su a zamanin su in kana da jirgin ruwa to kamar jirgin ruwa ne irin na yanzu ai. To Allah ya kira su da miskinai. Allah Maɗaukaki muke roƙo daga ba mu ikon sada zumuncin mu. To sadaka wa miskini, manzo Allah ke cewa za a baka ladan sadaka. Za mu ita sadaka kuma tana daga cikin abubuwan da ke kaura ma ɗan adam bala'i, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa sana'iul ma'rufi taqi masari as-su. Yin ayyuka na alkhairi, kai ta ayyuka na alkhairi hagu da dama, alkhairin kai shiga ko ina. Sai manzo Allah ya ce to wannan yana hana mummunan faɗuwa. In dai kana aikata alkhairi to Allah ba zai bari ka faɗi ba. Allah yakan ba da tsaro. Sai manzo Allah yake cewa was-sadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabb. Sadakar da ake yin ta a ɓoye to tana sanya fushin Allah ya kwanta. In dai ana yin sadaka a ɓoye, kaga wani yana ta walwala a rayuwa, yana ta jin daɗi, ka rasa ina yake jin daɗin nan. Wani bawan Allah ne kawai yake lura da al'amarin shi, yana mai sadaka ta sirri. Dama Allah ba da dama ko kai sadaka a bayyane ko kai aiki ne a ɓoye ko in tubudu sadaqati fa ni'ma hi ko fa ni'ma ma hiya, wasu suna karanta haka. Wa in tukfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa khairul lakum. Malamai suna cewa in za a yi sadaka ta wajibi zakka to ana iya bayyanawa, saboda kana ringa cewa ba mutum baya yin zakka ko sai a ce to rana kaza ga watan kaza wani zai yi zakka, kowa ya san cewa ya fitar da zakka. Saboda su talakawa in baka fitar da zakka ba ba za su shiru ba, a ce ya zama mai kuɗin lukudi ko baya zakka. To amma in za ka yi na alheri, kyauta, ungwayi, sadaka wanda yake ba na wajibi, sai Allah ce wa in tukfuha, in kun ɓoye ta, wa tu'tuha al fuqara, ku ba talakawa, fa huwa khairul lakum, shi fa alkhairi a gare ku.
Kuma hadisin da ya zo na Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim da manzo Allah ya faɗi wasu mutane bakwai da Allah zai sa a cikin inuwar al'arshi a ranar alkiyama, akwai mutumin da ya ba da sadaka da hannun shi na dama, saboda yadda ya ɓoye yayi don Allah, hatta hannun shi na hagu ma bai san abin da hannun daman ya ba da ba. Ina nisa a nan ko tsakanin hannun hagu da dama akwai nisa? Babu nisa. Amma to saboda yadda ya don Allah, malamai suke cewa wannan mubalaga ce aka yi na buga misali, ma'ana hannun dama ne ya ba da, hannun hagu bai san abin da aka ba da ba. Almuhimmi dai manzo Allah ya ce sadaka wa miskini za a ba da ladan kayi sadaka. Sai yake cewa wa ala zi rahim Islami sadaka, idan ka ba da sadaka ga wanda kuke da zumunci da shi, to za a baka ladan sadaka guda biyu. Ga ladan sadaka na cin zaman kanshi ko, ga kuma ladan sada mene? Sada zumunci. To wannan daga cikin babban abin da sada zumunci yake haifarwa. Ko da sadaka ka ba da wa wanda kuke da zumunci da shi, to sai ya zamto ka samu ninkin lada a madadin ya zamto ba wanda kuke da zumunci da shi ba ne. Hadisai suna da yawa da suka zo da bayani akan ba da umarni dangane ga sada zumunci. Abdullahi bin Salam, Allah ya kara mishi yadda, wanda ya yi addinin Yahudanci, daga baya kuma Allah ya sanya hasken musulunci a zuciyar shi, yana ba da labarin cewa lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina, mutane sun yi cincirundo suna ta zuwa, kowa yana so ya je ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ma sai ce bari ya je ya gan shi, yana so ya je ya gan shi saboda ya karanta a cikin Attaura, ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma an ba shi labari ga wannan annabin da muke jira ya zo ya zo, sai ce shi ma bari ya je ya gani. Ba ya a matsayin ya je a matsayin ne wanda ya imani da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana so je ya ga idan shi, ya gani yayin da ya karanta a littafi haka mutumin yake. Yace da ya zo mutane suna ta cincirin da shi ma sai ya zo yana ganin fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wallahi na ga fuskar shi ba ta yi kama da fuskar makaryaci ba.
Na'am. Na'am.
A fuskar Annabi Muhammad ya gani, ya ga fuskar shi tana walwala tana sheki, ya ce wannan fuskar ba ta yi kama da fuskar wanda zai yi karya ba, tabbas wannan manzon Allah ne, in ji Abdullahi bin Salam.
Na'am.
To kaga kenan zuciyar shi ta fara rasuwa cewa ya musulunta ko? Ya ce to farkon abin da na fara ji yana faɗa, abin da kunnen Abdullahi bin Salam ya ji manzon Allah yana faɗa, yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane. Annabi na kiran mutane yana cewa afshu salam, ku yada sallama, ku yada mene? Sallama. Duk wani abin da za a yi na gaisuwa, ina kwana, me ban san yadda ake yi da Kanuri ko?
Dawatu.
Dawartu, dawartu.
Dawatu.
Kowane yare suna da irin gaisuwar su ko? To amma farko abin da ake so a fara shine sallama. In ka ga dan uwanka musulmi ka ce assalamu alaikum, kaga wannan shine gaisuwar da aka sauka mana a nan duniya, ita ce gaisuwar yan aljanna a ina? A aljanna. Tahiyyatu yawma yalqawnahu salam.
Na'am.
In ka yi sallama sai ka yi wannan gaisuwan, ba bale ba laifi ban ka yi sallama ka haɗa da ina kwana da sauran abubuwan da ake faɗa a kowace irin al'ada, kowace irin wani irin yare. To manzo Allah ce afshi salam, kuma yaɗa sallaman nan duk wanda kama sallama sai ya ji da in yana tunanin in yana jin tsoron ka sai da kuma ya ci a shi mutumin kirki ne. Kuma ana yin sallama ga wanda aka sani da wanda mene ba sani ba. Inda ka ga mutum, manzo Allah ce iqra'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif, karanta sallama ga wanda kuka sani da wanda ma ba ku sani ba. To manzo Allah yake cewa ba na gwada muku abin da in kun aikata shi ba za ku so junanku ba, za ku imani ba sai kun so junanku ko?
Haruna ya fara. Haruna ya fara.
Ba na gwada muku abin da za ku so junanku da shi ba. Eh, manzo Allah yake cewa shine ku yada sallama a ina? A tsakaninku, ku ringa yada sallama. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka rabu da juna, da ɗaya zai fita ya je a wala yanzu ya dawo ya zauna, sai ya ce ma ɗan uwan shi assalamu alaikum.
Haruna ya
Inda wani abu zai shiga shamaki a tsakanin su, ƙofa ta ɗan raba su, in suka ce assalamu alaikum, ai ta sallama. Ba wace ma ya ce wai yawan gaisuwa ya fi yawan fara ko? Assalamu alaikum. Za a cika wani ya cika sallama, ya cika alheri kenan. Eh, ai ta sallama. Manzo Allah ce afshu salam. To sai ce wa at'imu ta'am. Abu na biyu kenan da shi Abdullahi bin Salam ya ji manzo Allah ya faɗa. Ma'ana yana ba da labarin farkon abin da kunnen shi fara ji Annabi ya faɗa shine cewa afshu salam wa at'imu ta'am, ku ringa ciyar da abinci. Ka ringa ciyar da abinci. Kaga goro a nan gurin ai ya samu matsala ko? Wanda bai da mata yana da matsala kenan. To shi wa yake ciyarwa? Bara mata ya ciyar da kowa yi, shi ma ciyar da shi ake yi. To in kana da hali ya zamto akwai ciyarwa da take ta wajibi, shine iyalanka da wanda suke da alaka da wajabcin iyayenka da ƴan uwanka da suke da alaka da buƙatar ka, wannan wajibi ne ka ciyar da su. To in kana da hali kuma ka faɗaɗa kai ta ciyarwa, ya zamto kai kanka baka san adadin mutanen da kake mene Ciyarwa ba. Wannan ma'ana mai faɗi a kai shine ka ciyar abin da yake wanda za a zo a zauna a ci, a ciyar kuma wanda ma za ka iya zuwa ka tura hatsin shi kan hatsin ka je ka tura ma talakawa. Da za ka samu buhun masara guda 50 ka tura ƙauye, ka ce duk wani magidanci a bashi guda ɗaya. Wannan ka bashi buhun masara fa sai ya fashe da kuka saboda ka bashi ya ji daɗi. Ya ce wai a raye dama yana ba magana shinkafa ake yi ba, ka ce ba shinkafa ko ɗan Thailand ko basmati duk ba nan ba, masara wannan tamu ta gargajiya ko in ka samu buɗe ka bashi to wallahi sai ya fashe da kuka saboda yana ganin shi yanzu talaucin shi ya gama warkewa, ya samu abin da zai ci. To wannan yana daga cikin ma'anar wa at'imu ta'am. Sai ke cewa wasilul arham, manzo Allah yake cewa kuma ku rinka sada zumunci. Kaga abu na uku kenan, ya da sallama, ciyar da abinci, sada zumunci. To sada zumunci yana daga cikin damar maudu'in mu, shine abin da muke magana. Manzo Allah ce ku rinka sada zumunci. To sai faɗa abu na ƙarshe, sai ce wa sallu bil laili wan nasi niyam. Ku rinka sallah a cikin dare lokacin da mutane suke mene? Suke bacci. Allahu akbar, babban aiki kenan. Wa sallu bil laili wan nasi niyam. To me result da za a samu in ka tashi kai wannan? Sai manzo Allah ya ce tadkhuluna aljannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci. In dai za ka tashi cikin dare kai sallah, to lalle za ka shiga aljanna cikin aminci. Malamai suka ce ana gane maza ne da daddare, da rana kan ai ba a gane namiji ko dan an kira sallar azhar ka zo ka yi al'asar, a wani mutane suna gani, in ma ba ka zuwa za a ce wani baya sallah. Amma lokacin da kowa yake bacci sai ka tashi. Allah ya bi masu irin wannan ɗabi'ar a suratul sajda, yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ta sannan jikin su na barin gurin kwanciya, suna tashi suna yin ibada, yad'una rabbahum, suna bauta ma ubangijinsu, khawfan wa tama'a, suna masu tsoron abin da ke gare shi na azaba, wa tama'an, da kwaɗayin abin da ke gare shi na rahama. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma cikin abin da Allah ya azurta suna ciyarwa. To wannan ɗabi'ar guda biyu, tashi cikin dare kai sallah, kuma kar ka tashi cikin dare kana sallan ba tare da ka samu siffa guda biyu ba. Kana roƙon Allah ya baka aljanna, kana roƙon Allah ya kare ka daga wuta. Shine khawfan wa mene? Wa tama'a. Akwai wanda suke bauta ma sai wasu suna bauta wa Allah ne ba don ladan da Allah zai ba su ba. Wannan ba daidai ba ne. Eh, kana bauta ma Allah ne saboda Allah ya baka lada, kuma kana bauta ma Allah saboda Allah ya kare ka daga azabar wuta. Shine dalilin yin bauta ai. Sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma cikin abin da aka ba su suna ciyarwa, cikin abin da Allah ya azurta su suna ciyarwa. Sai Allah ta'ala ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san abin da aka koye mata ba, abin da zai sanya ta farin ciki. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya. Kaga kenan wannan abubuwan guda huɗu suna da muhimmanci mu kiyaye su, ko su muka riƙe da izinin Allah za mu tsira. Ko afshu salam wa at'imu at'am wa silul arham wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhuluna aljannata bi salam. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To wannan duka umarni ne da Allah ya ba da da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji dangane da abin da ya shafi falalan yanke zumunci, falalan sada zumunci da kuma haɗarin yanke zumunci. To shi kuma yanke zumunci, Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi da ya karanta Alƙur'ani, kamar yadda muka karanto ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan a sada zumunci ko, to ya ce shi ya tarar da wanda yake yanke zumunci. Ku diba da wannan abin da Allah ya ce a sadar. To ya ce to duk wanda yake yanke zumunci to ya karanta Alƙur'ani ya tarar da shi tsinanne ne, in ji Abdullahi dan Abbas. Ya ce ya tarar da mai yanke zumunci a Ƙur'ani tsinanne ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka tsare mu daga tsinuwar Allah. Abin da ake nufi da tsinuwar Allah shine wanda Allah ya nesanta shi ga barin rahama, ma'ana ba shi ba rahamar Allah subhanahu wataala. Sai yake cewa ai Allah ya faɗa a cikin suratu Muhammad cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sai Allah ya ce a gaba ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum. Allah ta'ala ke cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, yaya al'amarin zai kasance idan kuka koma kuna barna a cikin doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuka ringa yanke zumuncin da ke tsakaninku. Sai Allah ta'ala ce masu irin wannan ɗabi'ar ulaika allazina la'anahumullah, sunan irin waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa to wannan ne dalilin da yasa ya ce shi ya tarar da mai yanke zumunci Allah ta'ala ya tsine mai a cikin Alƙur'ani. Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne a ce ka aikata aikin da za ka cancanci samun tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu daga yanke zumunci. Ya ce fa ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum, sai Allah ya kurumtar da su, wa a'ma absarahum, ya rufe ganin su. Za ka mai irin ɗabi'a yanke zumunci, kai ta kai ta kawo wani ba za ka ga yanke zumuncin nashi ya yi muni, ya kurumce, baya ji baya gani, hatta iyayen shi ma baya sada zumuncin su. Za ga wani na rayuwa a nan Abuja, iyayen shi suna ƙauye, amma ko zuwa gurin su baya yi, sai shekara 3 bai je ya ga mahaifin shi ba, kuma yana raye. An yi magana ce aiki ya mai yawa, yana tura musu kuɗin abinci. Kai a matsayinka na ɗa, ko shekaranka nawa, iyayenka suna so su ganka. Akwai sanda za su ji daɗi kawai ga wane ya zo, sai su ji daɗi su murna. Ko da za ka tura musu duk abin da za ka tura musu, wata rana kawai ka wanke kafa ka tafi. In ma kana da iyali suna da lokaci ba makaranta ko wani abu, ɗauke su ku je ku gaida iyayenka. Kuma aƙalla in ka je ka ga iyayenka, ka sada zumuncin su, sannan kuma za ka ga halin da suke ciki. Haka ne ko ba haka ba? Za ka ga halin da suke ciki, wala Allah za ka ga wani abin da kai kana ganin bai kamata su ringa rayuwa a irin wannan yanayin ba, sai ka canja musu. To da irin wannan ne ake samun albarkar rayuwa. Allah ka ba mu ikon sada zumuncin da ke tsakaninmu. To bayan abin da ya shafi yanke zumunci yana da muni da wannan aya da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la yadkhulul jannata qati'un, la yadkhulul jannata qati'un. Duk mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ƙololuwar abin da muke nema shine aljanna ai. Ba abin da muke nema sama da ne aljanna. To ga wani aiki da in ka aikata Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba. To ya kamata ka kiyaye wannan abun kuwa. Shi yasa malamai suke cewa in ka san akwai wanda kuke da alaka da shi ta zumunci, kuma kuna da yanke zumunci da shi, to kafin lokaci ya kore maka ka je ka haɗu da Allah da wannan irin narkon azabin da ya tanaji, to yi maza maza ka je ka sulhunta da shi. Wala da kai ne ke da gaskiya, akwai wanda zai bata maka rai da gangan, dan uwanka ne, ka yi mishi alkhairi, ka mishi alkhairi, ka mishi alkhairi, sai zo maka wani abin da baka ji daɗi ba, sai ka yanke alaka da shi. To ka yi haƙuri, ka ringa yi saboda Allah. Malamai sun ce masu yanke zumunci kashi uku ne, amma guda ɗaya ne yake samun yardar Allah. Mutum uku ne, duk wanda ka gani tsakanin shi da zumunci, guda ɗaya Allah ya yarda da shi, guda ɗaya Allah ya tsine mishi, ɗaya kuma bai da lada. Wanda Allah ya yarda da shi shine alwasilu, shine mai sada zumunci. Sun sadar maka da zumunci, ba su sadar maka ba, kai ka sadar musu. Kaga wannan dan wa kake yi? Dan Allah kake yi. Akwai wanda za ka kana ta mai zumunci, kana ta zumunci kuma baya yi, to ka ci gaba da yi. Wani ya kawo ƙaran yan uwan shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina da yan uwa, amma ni ina ta musu abubuwa na alkhairi, ina ta sada zumuncin su, amma su kuma suna yanke min zumunci na. Sai manzo Allah ya ce to ka ci gaba da sada zumuncin da kake yi da su, kamar kana zuba musu toka ne a kansu, ma'ana Allah zai ɗaukaka ka a kansu, ba za su taɓa ganin gazawarka ba. To kaga wannan misalin yardar Allah kenan. Na biyu shine almukafi'u, mai yin biki. Akwai wanda in ka sada zumunci shi ma zai sada zumuncin ka, ko in ka ɗauko iyalinka ka zo gidan shi an gaisa, to shi ma wata rana sai ɗauki iyalin shi je gidanka a gaisa. Duk ramawa yake yi, ana yin wani wani ko in ka je ya je, in baka je ba kowa ya zaman shi. To wannan ma bai da lada. Na ƙarshe shi kuma shine wanda za a sada zumuncin nashi, shi kuma ya yanke zumuncin, to shine aka ce ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Da ka zamto kana lura da kyau sada zumuncin ka ya zamto don Allah kake yi, kuma kana neman yarda Allah subhanahu wata'ala da shi. Duk wanda zaka sada zumuncin shi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye abubuwa da suke da alaƙa da kar ka cutar da shi da wannan sada zumuncin. Misali akwai wanda za ka yana da shungulla da yawa, to ka ringa lura da lokacin da zaka je gurin shi. Ya akwai wanda zaka je sada zumuncin shi zaka yi, amma zaka takura mai, sai ka ringa takaita zuwa din. To wani to na san kana da yanayin aiki mai yawa, to da haka kada ka ban zo, na san kana da aiki da yawa, amma in ka samu hutun aiki ko wani abu zan zo. To irin wannan yana da kyau ka ringa lura da kuma ba wa mutane uzuri. Akwai wanda bai da aiki sosai ko zai wuni in za a zo a ta gana da shi awa 12 bai da matsala. Wani kuma ka ce kana son ya baka minti 30, aiki ya samu, ya ce ai kaga wani yayi kuɗi ya manta da mu, wayar mu ma baya ɗauka. Kaga wani bai maka adalci ba yi.
Akwai yanayin busy da mutum zai yi, wai kama ba zai iya ɗauka ba saboda ya busy da yawa. To dole kai a matsayinka wanda kake mai kira ɗin kai ma wanda za ka kira ɗin uzuri, saboda ka san cewa abin da yake gaban shi na aikace aikace ya fi naka mene, ya fi naka yawa. To kai kuma an kaga an kira ka, kaga miss call sai ka kira. Eh, wani zai ce kaga mun kira shi, mun kira shi bai ɗauka ba. To amma in an san in an kira ka kana kira, to za ka gani ba cika damuwa ba. Sannan abu na ƙarshe da za mu rufe da shi saboda yanayin lokaci shine ya zamto ko da baka tashi ba, washe ya ce wai zumunci a ƙafa yake, haka ake cewa ko? To yanzu zumunci yana ƙafa, yana hannu, yana aljihu, zumuncin ya ƙara kenan ko? Akwai wanda bai da damar da zai tashi da ƙafa ya je, yana da yan uwa a wani wuri mai nisa, ba zai iya zuwa wurinsu ba. To amma hannunka ya je wurinsu. Ka yi shekara 3 baka je garinsu ba, baka gansu ba, amma duk bayan wata 2, wata 3, bayan shekara kana aika musu da wani abu, sai ka kira shi a waya: "Wani, ya kuke, ya iyali, ya harkoki? To Allah ya taimaka, duk kowa lafiya lafiya lau, to turo da account ɗinka." Shi kuma mutumin da yake nesa, musamman mutumin karkara, baya rena alkhairi. In ka tura mishi 10,000 ranar, sai ya zagaye gari yana ba da labari cewa fa ɗan uwana ɗan gari kaza ya turo min da kuɗi, kuma ya addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. To kaga baka je da kafa ba, amma hannunka ya ne, hannunka ya je. Sai a ce wani bai sa a sa wani na fasa da zumunci. Duk yadda za a ce ba ka sa da zumunci, ba zai ne, ba zai yadda ba, saboda ya san kana alkhairin shi na mene, yana isa zuwa gare shi. Da haka wannan dai ma'ana ce mai faɗi ta abin da yake da alaƙa da isar da zumunci. Ya zamto ba dole sai ka taka da kafa ba. In akwai buƙatar zuwa da kafa, wani abu ya faru da shi na murna, sai ka je ka mai mene, ka taya shi murna. Wani abu ya faru da shi na jaje, ka mai jaje. To wannan yana daga cikin sada zumunci. Akwai labari da zai rufe mana da shi. Wani bawan Allah ne yake fama da rashin lafiya. Rashin lafiya yake yi sosai, yana kwance a asibiti. To amma yana da ɗan uwa, ɗan uwan kuma babba ne a gwamnati, babba ne, ana jin shi a ƙasa sosai. Sai yana cikin asibiti yana kwance ana ta jinya. Bayan da shi wani ɗan uwan nashi ne ya turo da kuɗi aka yi magani aka yi komai, sai ɗan uwan ya ce to a tashi a je a diba shi a asibiti. Ana cikin asibiti ko sai aka ji ga sare ya taho, an shigo asibiti. Sai aka ce mashi fa ga wani ya zo zai diba ka asibiti. Mara lafiya ba sai tashi ya zauna ba, ya warke malam. Yana mamaki ya wani zai baro aikin da yake har ya zo ya mene, ya diba ni. Daga lokacin ranar ya dai kwana asibiti, amma washe gari aka sallame shi aka ce jikin shi ya warke, saboda ya ji daɗi yadda ɗan uwan nashi ya bar abin da yake mene ya tawo. To in kana da wani matsayi da Allah ya baka da girma, ƴan uwanka da suke lungu da saƙo, wata ran kawai ka ce a tashi a tada tawaga. Haka manzo Allah yake yi ma hatta ma ƴan uwan matan shi, ƙawayen na Khadija. Zumuncin da yake tare da ƴan uwan abokanan Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, manzo Allah sai je a je a siyo rago a kasuwa. Za ka siyo rago a kasuwa, mata a gida suna murna za su ci nama, ce a wannan naman ba naku ba ne. Sai ce a yanki kafar baya, a yanki kafar gaba, kawar Khadija ta anguwa kaza kaza kaza, a je a kai mata. Gashi in ji manzon Allah, mijin Khadija. Sai su fashe da kuka, sai Allah ya ji kan Khadija. Manzon Allah ya sada zumuncin Khadija bayan ta mene, ta koma ga Allah subhanahu wataala. To haka nan su ma iyaye in ba sa raye, akwai wani abokin mahaifi, akwai wani dan uwan mahaifi, dukkanin ga lissafa su, kana zuwa kana musu alkhairi, suna maka addu'a. Akwai wanda in ya ganka kawai wallahi sai ya fashe da kuka saboda suna da mahaifinka. Wani bawan Allah yake ba da labari, ya ce ya je ƙauyen su da aka haifi mahaifin shi. Mahaifin shi ya rasu tun yana ƙarami. To amma yakan yi ƙoƙari duk shekara irin munasabar ƙaramar sallah ko babbar sallah sai ya je garin. Ya yi kwana kawai yana tafiya a kafa, sai wani dattijo ya tsaye da shi, ya ce mashi, kai ɗan gidan wane ne? Ya kira sunan mahaifin shi. Mahaifin shi ya rasu sama da shekara 30. Ya ce ina ɗan gidan shi? Ce ai na ga kaman wane ne a fuskanka. Sai ce Allah ya ji kan mahaifinka, ai mahaifinka mutumin kirki ne, kaza kaza kaza, ashe za ku zo ku tuna da mu? Shi in ji wannan abokin mahaifin nashi yake faɗa. Sai mai addu'a ta alkhairi. To wannan addu'ar da abokin mahaifi ya masa, to kamar mahaifin ne ya mishi. Da an gane idan mutum to ana irin wannan, yana daga cikin abin da zai taimaka mana gurin samun kyakkyawan sakamako nan duniya da kuma gobe kiyama. Allah muke roƙo ya gafarta mana abin da muke na kure, idan da muke kuma Allah ta'ala ka amsa mana abin da muke da shi na kurakurai a cikin sada zumunci, Allah ka ba mu ikon gyarawa, wanda kuma muke Allah ka karfafe mu, Allah ka ba mu lada a kai. Idan akwai mai tambaya ɗaya biyu bayan kiran sallah sai a gabata.